Taro ne na masana waɗanda a wannan ɓangarorin da ake da su a kan harkar tsaro da noma da ilimi da lafiya da muhalli da wutar lantarki da mata da matasa da albarkatun ƙasa. Duk waɗannan masana ne daga kowane ɓangare na jihohi waɗannan guda bakwai. Kowa ya zo ya gabatar da ƙasida akan yadda ya fahimci ko kuma yadda jiharsa take so a ɗauki kowane wannan ɓangaren da mahimmanci.
Kusan shine taro na farko, kuma tasirinsa daga ma al'ummar da suka taru a wannan wuri da kuma 'ya'yanmu da yayyenmu da ƙannenmu da suka taru, wanda kowa ya zo da irin basirarsa da irin iliminsa da Allah ya bashi, shehunan malamai, daktoci, ga su nan kashi-kashi. So mun tabbatar abin da zai fito daga wannan ɗakin, daga wannan taron, abu ne wanda zai kawo wato taswirar ci gaban wannan yanki namu.
Hukumar raya yankin Arewa maso Yamma suka nemi taimakon hukumar wannan ta Birtaniya, su kuma suka ɗauke mu domin mu taimaka kwamishin ɗin a haɗa kan masana kowane ɓangare, ɓangaren noma, ɓangaren lafiya, ɓangaren harkokin raya ƙasa, domin a zauna a fito da hanyoyi da ita wannan a hukuma ta raya Arewa maso Yamma za ta fara aikinta.
Sakamakon da ake so a samu shine ana so a samu wani kundi wanda zai jagoranci kowane jiha a cikin jihohin nan yadda za a samu mafita, tsari na fita akan kowane wannan ɓangaren da na zayyana. To shi kuma ɓangaren nan shine da ba muna mukan kowace jiha yanzu takan yi abubuwanta bisa tsarinta. To mu yanzu so muke a haɗa kai a ga waɗannan jihohin, in aka ce ilimi ne, to kowane jiha akan ilimi yana da wani tsari na musamman, yana da gajeren zango, yana da matsakaici, yana da dogon zango. Me yake so ya cimma a cikin waɗannan hanyoyin? Sannan kuma ta yaya za a dinga bibiya ta cewar wannan al'amarin ana cimma nasara? Sannan wannan tsarin da ake so a yi, ana so a yi tsari ne na shekara 20 mai zuwa. Sannan bayan kowane shekara 5 ana bibiya a ga cewa an cimma nasaran abin da ake so a cimma, don a gani, saboda abubuwan da suke damun jama'a sai ana tafiya ne kaman ba a da tsari. To shi yasa ake so yanzu a tattara bayanai na masana, a fitar da tsari guda ɗaya wanda za a tafi a kai a kan kowane shekara 5 dangane da buƙace-buƙacen kowane jiha. Shi yasa aka gayyato masana daga kowace jiha waɗanda kowa zai zo ya bayani cewa wani irin tsari suke da shi akan ilimi, lafiya da shauran ɓangarori. To wannan abubuwa kenan da aka samu. Sannan kuma nan gaba za a sake wani taron na masu ruwa da tsaki na masana. Wannan kundin da za a fitar da shi a yau zuwa ɗan wani lokaci nan gaba, to shi ma za a zaga duk jihohin a nuna musu, kowace jiha za a zaga. Wannan shine zai baka yadda da aminci da kowace jiha za ta yadda da cewa eh, da sa hannunta da sahalewarta aka yi wa'annan kundin wadda za a yi amfani da shi. To idan aka zaga gaba ɗaya jihohi, kowa ya fito da inda yake ganin akwai gyara, da inda yake ganin akwai wani buƙatan a ƙara ko a rage wani abu. To idan za a yi wannan, idan an yi an gama, to shi kenan sai a tsaftace wannan kundin. Sannan kuma sai a sake samo mataki na gaba na masana, su kuma su sake duba shi, su daidaita shi, su gyara shi. To sannan sai a tafi tsarin ƙarshe wadda zai ba da yaya za a cimma yadda za a yi amfani da shi, ma'ana implementation. Wato yanzu an samu kundi, to ya kuma za a aiwatar da aiki da kundin, ba kundin ba, ya za a yi amfani da shi wurin aiki da shi. To wannan kuma shi kuma za a bi shi, shine ɓangare na ƙarshe. Shi kenan ya zama kenan jagora na tafiya A kan arewa maso yamma a ɓangarorin ilimi, lafiya, wutan lantarki, matasa, sana'an yi da duk wani ma ɓangare da aka tattauna a kai. To muna da kundi a wannan lokacin kenan, kuma duk in an amince, duk gwamnonin sun amince za su yadda, to shi kenan duk lokacin da wani gwamna ya tafi wani ya zo, to a kan inda ya bari a nan za a ɗora, ba zai zo da nashi tsarin daban ba. Don wannan shi ke kawo mana tasgado a kan rashin miƙewa, sai a canja tsari sau biyar, sau bakwai a lokaci ɗaya na gwamna. In wani ya zo sai ce a shi ba inda yake gani ba, sai masana su zo su ba shi wani shawara, sai a rushe wancan. To amma in aka samu wannan tsari, to duk wanda ya zo sai dai ya ɗora a kai, sai dai in akwai gyara wanda bai fi ɗan kaɗan ba a yi gyara.
DW Hausa, Hausa, Hausa.